Misali, yawanci idan ka kula cewa kamar duk lokacin da za ka yi installing ɗin wata software a jikin kwamfuta naka, amma ba ta nuna maka file kamar yadda nawa yake nuna file kamar hakan. To hakan ya samo asali ne akan baka da wani abu da ake ce ma WinRAR a cikin ita kwamfutar naka. Saboda a duk lokacin da aka yi formatting ɗin kwamfuta, to ba lalle ne ka same ta da WinRAR a ciki ba, wadda ita wannan WinRAR ita ke mai da file daga zip zuwa ya koma file. Yawanci kai idan ka zo za ka iya riƙa ganin file ɗinka a matsayin zip ne, za ka riƙa ganin shi kamar da wani alaman zip na wajen, wanda sai ka tagwayen caka sau biyu sannan ya buɗe. To amma idan ka riga ka sa WinRAR, to za ka ga cewa aikinka ya tafi daidai. Ma'ana za ka kai ma naka duk wani software da za ka sa ya koma file. Yanzu idan ka duba nan, wani plugins ne na Adobe Audio Audition, wanda shi wannan plugin ɗin zan yi installing nashi in saka shi a cikin Adobe Audio Audition. Amma kafin mu kai nan, bari in nuna ma yadda ake sa WinRAR. Abu na farko dai, wannan shine file ɗin WinRAR, yadda idan ka zo ka sa shi a kwamfutan ka, ko kuma wannan wanda na riga na yi extracting haka. Idan kai tagwayen caka su biyu a wurin, zai buɗe ma a nan wajen an sa pre-activated. Sai wannan, yawanci mun san cewa Window tana zakkuwa kala biyu, da 64 byte da kuma 32 byte. To idan 64 byte ne kwamfutan naka, sai ka installing ɗin wannan. Idan 32 byte ne, sai ka installing wannan. Idan kwamfutar ka an yi formatting ɗinta, an yi installation ɗinta akan 32 bit ne, to ba lalle in ka sa 64 bit ta buɗe maka ba. Abin da nake nufi da bit, idan kwamfutar ka tana a harshen Turanci, ka dawo nan ɓangaren search, a nan ɓangaren research ɗin nan, sai ka rubuta about idan har kwamfutar ka da Turanci take. To idan ka rubuta about, za ka gana About PC ya buɗe kamar haka. Idan ya buɗe, sai ka danna, to sai ka jira. To idan kana so ka gane misali kamar kwamfuta ka, shin ita kwamfutar nan akan wani bit take, sai ka dibi inda an ka rubuta system type. Yanzu idan ka dubi inda an sa system type ɗin nan, an sa 64 bit operating system. To kenan kwamfuta ta tana tahiya akan 64 bit operating system. Amma ko da a ce baka san wannan ba, to babu damuwa, domin wannan baya hana komai, baya kuma sa komai. Kawai dai ka san ya kwamfuta ka, yanayin wani operating system take amfani da shi. Kamar kai ne a ce kalar jinin ka wani iri ne, a kalar jinin ka A ne, B ne, C ne, da dai sauransu, ka gane, a misali, ko O positive, da dai sauransu, ta ɓangaren likitoci kenan. To in ma shi ne, in ma ba shi ne ba, a duk lokacin da dai ka zo ka danna, idan 32 bit take ta ba lallai ya yi aiki ba. Yanzu misali, ni kwamfuta ta akan 64 bit. Idan na zo a nan sai na danna wannan mai 64 bit kamar yadda kake gani a nan. Idan ka sake dannawa kamar hakan nan 64 bit, sai ka zo ka danna yes. To kana danna yes ɗin nan, abin da zai buɗe ma ɓangaren WinRAR ɗin nan, sai ka zo ka danna install. To wannan install ɗin da a wannan ɓangaren zai baka kwalin ra'ayi kamar yadda kake ganin kwalin ra'ayin nan kamar haka. Sai ka zo ka danna OK. Bayan ka danna OK, sai ka danna done. Shikenan, ka sa WinRAR akan kwamfutan naka. To sai abu na gaba wanda za ka je ka yi shine, sai ka je ka buɗe Adobe Audio Audition ɗinka kamar yadda kake gani kamar hakan nan. Yanzu idan ka danna Adobe Audio Audition kamar haka, za ka ɗan jira shi kaɗan. Yanzu abin da za mu yi a yau shine zan je in gwada ma yadda za ka saka plugins a cikin Adobe Audio Audition ɗinka. Ma'ana shi plugins wani nau'in abu ne wanda za ka iya zuwa ka samo daban, sai ka zo ka saka a cikin kwamfutan naka. Kamar yanzu misali, yanzu ina da plugins na iZotope wannan, wanda wannan plugins ɗin nake so in zo in saka da shi da FabFilter, wanda waɗannan suna amfani musamman wajen idan kana so ka cire irin motsi na baki da kuma sheɗa, irin ana ɗauka zaka ji ana sheɗa. To irin wannan ana amfani da FabFilter a yanda zaka cire duka waɗannan abubuwan. Misali, idan ka zo ka danna effect a nan inda an kasa Audio Plugins and Manager, Audio Plugin and Manager. To idan ka danna shi kamar haka, ni da yake na riga na saka nawa, to kai da baka saka ba, waɗannan abubuwan duka ba za ka gansu ba. Yanzu waɗanda na riga na samu mouth click da kuma su de-esser, waɗanda zan iya amfani da su kai tsaye su je su yi mini aikin nawa. Misali, kai da yake baka da su, Idan ka yi extracting akan screen ɗin kwamfutan ka, ma'ana akan desktop. Yanzu misali mu ɗauka wannan iZotope ne, sai in zo in danna shi kamar haka, in ce extracting na iZotope zani kamar hakan nan, sai in yi extracting file. Bayan na extracting file, sai in zo in danna OK. To bayan ka danna OK, wannan dai password da na gaya ma shi zaka danna, sai ka zo ka sa password ɗin nan guda uku, sai ka zo ka danna OK. To da yake ni na riga na install na nasa kafin in gwada ma, sai in danna yes to all. To da yin haka nan, idan ka duba a nan gehen, iZotope ɗina ne, ma'ana wannan file da nake so in ɗora ma Adobe Audio Audition ne a wajen. To don ka zo ka danna ka akan Adobe Audio Audition ɗinka, sai ka zo ka danna akan nan ɓangaren effect. To akan wannan effect ɗin kana zakkuwa, sai ka danna Audio Plugin Manager, sai ka zo ka danna add. Add ɗin wanda an ce VST plugin folders, sai ka zo ka danna add. To dama ai folder ɗinka tana akan desktop ne, sai ka zo ka danna desktop. To yanzu idan ka duba a nan, iZotope ɗina ne a wajen. Akwai iZotope Vocal, akwai RX, wannan ma waɗannan duk na riga na saka su. Amma saboda ka gane, bari in sake maida. Zan zo in taɓa folder ɗin gaba ɗaya kamar haka, sai in zo in danna select folder. Idan na danna select folder kamar haka, kaga kenan ya riga ya shigo ga hanan na uku. Ok, ni na uku ɗin ma ban hauda shi ba, shi wannan vocal doubler ne, ban hauda shi. To sai ka zo ka danna nan inda an sa search plugin nan wannan wajen, sai ka ɗan jira. Bayan ka danna search plugin, kai tsaye zai je ya yi ma searching ɗin duk wani DLL na wannan plugin ɗin da ka ɗora. Kai tsaye zai je ya hau a cikin wannan software naka. Amfanin waɗannan abubuwan yana da amfani sosai, musamman in kana son kai wasu aikace-aikace, amma ba za ka gane aikin shi ba sai ka fara. Yanzu kaga na riga na saka wannan abun da nake so in saka, ma'ana wannan plugin ɗin. Yanzu bari mu je kai tsaye da sauri a guje, lokaci na ɗaga min hannu, domin in gwada ma aikin su. Yanzu misali zan zo na a wajen recording, ko kuma in zo a multitrack, saboda manyan ayyuka dole da multitrack ya kamata gaskiya a yi su. A gurguje, multitrack ɗina gashi nan ya buɗe haka. Bari in zo in sa murya a wannan na uku ɗin nan. Yanzu idan na samu murya, zan ce, "Barkanmu da warhaka, kuna tare da Injiniya Salihu Yusuf daga Asaba, Delta, Nigeria." To yanzu misali kamar wannan muryar da haka na ɗora, yanzu idan ina so in je in yi mata plugin kamar hakan nan misali, yanzu bari in zo in yi playing. Barkanmu da warhaka, kuna tare da Injiniya Salihu Yusuf daga Asaba, Delta, Nigeria. To misali kamar haka, ina so in je in ɗora mashi plugin ɗin da nake so in ɗora masa, in yi tagwayen caka kamar haka. Idan ya buɗe, sai in ƙarin tagwayen caka, sai na ga ya fari gaba ɗaya. To aikin wannan plugin shine, yanzu idan ka zo ka danna effect, sai ka zo ka danna VST ɗin nan, sai ka danna VST. Da ka danna VST, sai ka biyo effect. Idan ka biyo effect, ka ga iZotope ɗinka. To waɗannan abubuwa su ne waɗanda za ka iya zakwa idan a cikin ɗauka ana haka, misali kamar ana magana baki na irin, ka gane, to shi zai cire ma wannan. Idan ka dubi mouth click gashi nan, to wannan shi zai cire duk wani motsi da baki ya ta yi a yayin da ake wannan aikin. Duk wani motsi na clicking na baki, shi zai zo ya cire shi kamar. Barkanmu da warhaka, kuna tare da inji. To duk wani mouth click, sai ka zo ka danna apply. To a yanzu kana apply, sai ka sake koma ɓangaren effect kuma, duk abin da kake buƙata misali dangane da ɓangaren wannan effect, to yana nan a wajen. Idan kuma pop filter ne, shi ma idan ka biyo VST3 za ka gan shi, gashi nan pop filter, sai ka sake biyo layin kun pop filter. To wannan ni yawanci ina amfani da shi, zan iya yi wa ƙasar nan. Shi kuma wannan, a lokacin da murya ta yi sama, irin an ka ja murya da an ka ja ƙasa da ta yi sama ɗin nan, to shi zai iya seta ma ita ta zo ma daidai yadda wani ɓangare bai yi kuwa ba, wani ɓangare bai yi low ba. Saboda yawanci idan kana ɗauka, akwai lokacin da muryar ka za ta yi low, akwai lokacin da muryar ka za ta yi ƙasa. To duka zai tattaro su a waje guda ya haɗa masu yadda kai tsaye. Nan kuma denoising ne, yadda za ka iya cire duk wata hayaniya da kake ji ta dame ka a cikin wannan sauti naka cikin wannan. Ina Salo Yusuf daga Asaba, Delta na. Ka gani? To kana zuwa kai denoising ɗaya yake kenan, ka cire duk wani sauti. Ina fatan ka gane. Sai dai mu tare a darasi na shidda. Ma salam.